Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 18. Zuwa yanzu kan Baffa ya fara sarawa. Don Allah ki ba mu aron fitilar kito. Wayata ta mutu, ita ma ta babu caji. Ta koma cikin ɗakin, ta yi amfani da wayarta ta ɗauko masa fitilar da ya taɓa siyo musu. Don ta jima tana yi musu magana akan ta daina riƙe caji. Kana kunna ko minti 10 ba ta yi take zuƙi hasken ya koma kaɗan. Sai ya ce mata ya manta ne. Ya ba ta kuɗi kuma ko bayarwa ne ta yi a siyo mata ya amsa, amma bai yi ba. Haka ta fidda kuɗi ta bayar aka siyo mata wadda suke amfani da ita in babu wuta. Tana bashi ya kunna haske ya gauraye wajen. Ta kalle shi ta ga yadda ya zuru-zuru. Don ko kaɗan Baffa baya wasa da cikinsa. Ba shi da juriyar yunwa, yanzu sai kai tunanin jinyaye. Sai da safen ku, ta faɗi ganin kamar ba shi da niyyar tafiya. Ki ɗan ɗibar mana ƙwai ko indomi sai ta dafa mana. Ta amsa shi suka fito har kicin ɗin tare. Ta samu roba ta zuba masa guda 10. Ya karɓa suka sake wa juna sallama. Har za ta shige ciki ya ce ko kina da miya ki taimaka mana da ita. Kai ta girgiza musu. Ka san yara ba sa na, dama saboda su ne nakan ɗanyi da yawa. Yau kan wadda za mu ci ce kawai. Kuma ba miya ba, har waina tana da ita a firij. Guda 10 Rufaida ta aiko mata da ita, irin manyan nan. Shayi ta haɗa mai kauri ga sauran kazata. Ta zuba a gefe, ta ci guda 4. Sauran ita za ta yi amfani da shi da safe. Haka ya wuce tana kallon shi yana jan ƙafa. Ita da kwana biyu ma bata ji nishaɗi irin wanda take ciki yau ba. Ta rufe ƙofa abinta, shi kuma ya haye sama da fitila. Ya samu Aziza kwance akan kujera. Ki tashi don Allah ko indomi ce ki sama mana. Ga ƙwai na karɓo. Ta kalle shi. Indomi? A daren nan? Yunwa da nake ji anya indomi za ta yi mata? Ita ba ta yi abinci ba ne? Hakufula ya amsa. Da shekarunta za ta ɗora girkin? Ba gas ɗin yana wajenki ba? Ni ki tashi ki dafa min, in ya so sai ki nemi abin da za ki wa taki yunwar. Ta ji idanuwanta sun cika da hawaye. Tunda take da shi, bai taɓa mata magana kamar yana gundure da ita ba haka. Ita bai ma taɓa nuna mata akwai lokacin da zai mata irin ta ba. Kullum lallashinta da ririta ta yake. Haka ta miƙe, ta manta ma da gas ɗin na wajenta. Ta karɓi kwanta fitilar da ya miƙa mata ta nufi kicin ta shige. Ta kalli wanke-wanken da ta tattara gefe ta share kicin ɗin. Shi kan shi ɓata mata rai yake. Dan da a cikin aikin gida ta tsane yin shi. Kuma momi bata taɓa matsa mata a kai ba. Ita take wanke kayanta. Za dai ta yi shara da kowane irin aiki amma ban da wanke-wanke. Haka ta sako wata tukunyar ta tari ruwa ta ɗora. Ta samu waje ta zauna tana jiran shi ya tafasa. Sai lokacin mata tana bata da indomi ɗin. Ta tashi ta fita. Indomi ɗin fa? Ta tambayi Baffa. Bai ce mata komai ba ya miƙe daga zaunen da yake ya karɓi fitila hannunta. Sai dai kafin ya gama sauka daga benen ta yi wani irin zuƙewa. Ya dinga bubbuga ta ga kamar ma ƙara zuƙewa take. Sai lokacin ya tuno yadda Jamila ta dinga masa magana fitila yana mantawa. Ya ja tsaki ya fi 10. Indomi ɗin guda 3 ta rage a cikin kwalin. Kuma ƙananu ne. Wani abu ya zo wuyan Baffa ya tsaya. Dan ya san ko shi kaɗai wannan indomin dai a yunwa da yake ji ba za ta ishe shi ba. Sai kawai ya bar ta ya koma yana cewa Aziza, ki kashe gas ɗin, bari kawai in fita in samo mana abin da za mu ci. Wani irin daɗi ya daki zuciyarta, sai ta ji kamar ya sauke mata duk wani ɓacin da take ciki. Da karsashi ta ce mishi a dawo lafiya Habibi. Ya miƙa mata fitilar da haskenta ya zuƙe yana juyawa ya koma. Ita kuma ta zauna a nan tana jiransa. Ya jima bai dawo ba, amma da ledoji ya shigo gidan. Sai da ya fara tsaya ɓangaren Jamila ya ajiye mata abin da ba zai lalace ba akan kujera. Ciki kuwa har da sabuwar fitilar da mai siyarwa ya dinga rantse masa akan ingancin riƙon cajinta. Nama da kifi haka ya ƙara firij ya buɗe, ya saka mata inda ya ga space. Tukunna ya hau sama wajen Aziza. Da suka ci suka ƙoshi kuma, duk wani ɓacin rai da kowa yake ciki, tun wajen yin wankan da ta taya shi shiga suka wanke wa juna shi. Kuma kamar ƙifta ido, haka kwanaki 7 suka zo suka wuce. A cikin kwanakin nan Jamila za ta yi abinci da su, za ta ba su ba ta gajiya. Kuma sai a ranar kwana na 7 ɗin ne ya sako da Aziza ɓangarenta da daddare bayan ya faɗa mata za su yi magana. Alhamdulillah, kamar yadda duk na faɗa muku, na san cewa ba ku da matsala da juna, ina fatan hakan ya ɗore. Jamila na kallon shi, Dariya na son ƙwace mata na yadda yake ta koro bayani yana kuma haɗa da masa nasiha zaman lafiya. Ita kuwa ina abin da ya shafe ta da wata Aziza. Ai shi da ya auro ta, shi ya kamata a zauna a yi wa nasiha su zauna da juna lafiya. Amma ta dinga ɗaga kai, kamar babu wani abin da yake da muhimmanci a wajenta irin bayanin da yake. Ga Aziza da ta zauna gefen shi, fuskarta ta sha kwalliya kamar za ta je walima, sai wani ɓata rai take. Sai kuma rabon kwana, ban sanya kuke son abin ya kasance ba. Kafin Jamila ta yi magana, Aziza ta riga ta. Habibi, kwana bibbi kamar yadda aka fi. Ya jinjina kai yana kallon Jamila da ta yi murmushi. Hakan yayi. Ta san wasu uwayen gidan yanzu nan za su ce sun ƙara miji kwanaki shi da amarya. Ita ma da abin burge ta yake, har take tunanin idan Baffa ya ƙara aure, ita wata 2 ma za ta ba su. Sai kuma gashi ta ji haka kawai ba za ta iya ba. To saboda me ma? Ta aure mata miji kuma ta ƙara mata kwanaki da shi? Bayan gashi nan za su raba shi tare har ƙarshen numfashi? Ai kowa ya ja iyakasan da Allah ya tsaga masa. Masha Allah, Baffa ya faɗi. Jamila ta ɗan gyara zamanta tana cewa sai dai kuma babansu. Magana girki. Kamar za a takura amarya idan aka ce a haɗa. Kar a hana ta morar baccin safe, a ɗora mata ɗawainiyar tashi da sassafe haɗa yara abin kari. Shi ne nake ganin gara dai kowa ya nashi. Dama ita ma Aziza yanzu abin ya faɗo mata. Rantsuwa take tana ƙara babu ƙatuwar da za ta sa ta ta yi wahala da sassafe. Sai gashi Jamilan ma ta kama kanta. In hakan zai fi muku ai shi kenan. Ta ji sanyi a ranta, don har ga Allah in ita ce a matsayin Aziza za ta so ta mori wannan lokacin a aurenta. Ta miƙe ƙafa ta yi baccin ta san rai, musamman ma dai ita Aziza. Kwana biyun na ai za ta huta. Sai abin da ta ji ya yi mata daɗi za ta dafa. Kamar Jamila ta shiga ranta ta ga irin tanadin girke-girken da ta dinga kisma za ta dinga yi tana ci. Mun gode sosai kuwa, hakan zai fi gaskiya. Cewar Jamila, Aziza ce ta fara miƙewa, sai Bafa, suka yi wa Jamila da take jiran ta ƙal sallama suka haye sama. Suna kwance ne ma Bafa yake ci mata wai ba a kama mana cincin ɗinmu ba? Ta ƙara shigewa jikinsa, dan a cikin kayan gararta abin da ba a yi ba kenan, su cincin da dubulan. Momi ta ce ta san dabarar da za ta yi masa tun da kuɗin su ya ƙare. Wannan kayan abincin ma da aka siya, sun yi da ita za ta san yadda za ta yi ta dinga ɗibar musu, don tare za su haɗu su cinye. Rabin ma a hankali za ta karɓa musu kuɗin a wajen Baffa. Shi yasa ta faɗa masa lissafi aka yi Momi ta ba da kwangila. To matan mijinta ne ya rasu saura kwana 2 bikin. Dan ta shiga hargitsi ba su ma sani ba, sai da aka aika karɓa an ji shiru take ba su haƙuri. To ya mutum zai yi, ka yi magana a ce baka da tausayi baka san alhinin mutuwa ba. Aziza ta faɗi. Sai ya yi shiru kawai, don yana son dubula sosai. Ko kawo Jamila aka shi yake cinye fiye da rabi. Ko a bikin nasa abin na ran shi. Yana tunanin yadda zai gaya Aziza kar ta rabar da dubulan ɗin nan da ajiye musu kayansu su dinga ɗauka suna ci. Kuma yadda ta ƙara shiga jikinsa, sai ya biye mata ta mantar da shi wani dubulan. Washe gari kuwa da ya wanka sai ya sauka wajen Jamila. Ɗan shayi da biredi ta bashi tana faɗin ai na ɗauka sai da rana zaka dawo nan babansu. Abin da nai kenan. Ta dai soya masa wainar ƙwai ya haɗa da ita. Bai ɗauki mashin ba, bata kuma tambaye shi dalili ba. Sai ga dalilin ya nuna mata. Dan ya shigo ne da siyayya niki-niki har da silinda 10 kg da ya haura Aziza sama da ita, ya dawo ya warware kayan. Jamila ta ɗauki nata, ita kuma Aziza su indomi ne, doya, ƙwai, dankali, sai kuma kayan miya da nama, tunda ya ga tana da firij ita ma, sai kayan shayi. Allah ya ƙara buɗi, sani da ƙoƙari, ka sha hidima, Jamila ta faɗi. Ya ji daɗi, yana jin daɗin yabawarta. Komai ƙanƙanta abu, in dai shi zai kawo gidan nan sai ta masa godiya. Wani lokacin har da text za ta haɗa masa in ya fita, tana ƙara yin godiya da yi masa addu'a ninkin arzikin shi. Wani lokacin wannan godiya ita take saka shi ya siyo har da abin da bai niyya ba. Sai dai da ya kai wa Aziza, ita a madadin godiya sai ta ce masa Habibi, ina son crackers fa. Dan Allah da su Golden Mon haka. Har cornflakes ma. Saboda da safe ban cika son abu mai nauyi ba. Ya kalle ta. Anya ta duba ta ga abubuwan da ya kwaso kuwa? Ta kuma zauna ta lissafa irin kuɗaɗen da ya kashe da giɓin da yawa asusun bankunan shi? Har da wanda yakan ajiye saboda rashin lafiya da babu mai fatanta. Sai dai Aziza ta tsallake kayan ne ta taho ta rungume shi, ta sumbaci kumatan shi da labbanta. Thank you, I love you so much. Sai ya ji murmushi ya ƙwace masa, ga ƙamshinta tana bazawa. Zan maka text na sauran abubuwan. Ya tsinci kanshi da ɗaga mata kai.
Haka ya sauka ƙasa, sai lokacin kuma ya ɗauki mashin ɗinsa ya fice. Jamila kuma ta ci gaba da aikinta, dan da sun yi waya da Adda Yasmin, ta ce mata yaran za su ƙara sati, don ita ma ta samu lokaci da Baffa ta bashi kula da Adan take ganin ya dace. Ta yi dariya kawai. Daga ƙasan ta ji sautin kiɗa na fitowa daga sama, da alama a waya ake ji. Ta girgiza kai kawai, tana tunanin dalilin da yasa Aziza ba za ta saka earpiece don ta ji wayarta ba. Kawai ta dinga godewa Allah da ta ji ba ta jiyo ƙarar bayan ta shiga ɗaki, sai dai in ta fito tsakar gida tukunna. Abin da bata sani ba shine girki ne Aziza take yi. Ta san yau Baffa zai koma ɗakin Jamila, kuma a yadda ta kula da take-taken shi, ba lallai in ya shigo ya mata sallama ya biye mata yadda take so ba. Yanda za ta kunsa Jamila ta kaici. Jiya ne ta ji suna waya da yaya Dije. Shi ne take faɗa mata inna ce ta ɗanyi mura. Sai ta nuna masa tana so ta je ta gaishe ta. Ya ce mata za su sa lokaci. To girki za ta yi, sai ta san yadda za ta yana dawa su tafi gaishe da inna. Dan da karshashinta ta sauka ƙasa bayan sun gaisa da Jamila ta ɗora da Mama Asad. Ina za a samu mun kuɓewa ɗanya dan Allah, in ba zan samu ba ko alayyahu. Sai ta ce mata alayyahun zai fi sauƙi tunda rana ta yi. Kuma waya ta yi maƙota aka aiko yaro ya je siyo wa Aziza duk abin da take buƙata. Na gode fa, ta faɗi tana mata murmushi. Ba komai, cewar Jamila, tana ci gaba da aikin da take. Ita ma Aziza ta haye sama ta ci gaba da nata aikin. Abin da take fata kenan, ta ganta a nata kicin ɗin, da kayan zamani kala-kala, tana kuma sarrafa abin da take so. Do azumin duniya sai ta biya kuɗin online classes, dan ba ɗaya ba, tana bin duk tutorial ɗin da ake musu, da kuma videos ɗin da ake turawa. Duk da ita ba ta da kayan aikin da za ta gwada, amma ta san za su yi mata amfani a gaba. Duk da sanda Jalila ta ga tana kallon wani bidiyo ɗin kunun madara take ce mata irin abubuwan nan fa sai kin zo gwada su baki mamaki. Sai ta amsa mata da haba, wannan dai ga reviews nan na wanda suka yi? Ai ita abin da ya sa ma inda za ta sabunta aji nake ƙara biya kenan. Dalla dalla take nata bayanin. Sai kawai Jalila ta kama yi mata dariya. Ina faɗa miki ne from experience, ba wai kawai na faɗa ba ne. Sanda na so fara baking, na dinga asarar kuɗina a online classes ɗin nan. Na kasa gane me nake yi ba daidai ba. Amma ina tara kuɗina na biya, na je na gani. Ko sati ba a ba na fara ganin amfanin abin. Akwai irin abubuwan gayan nan da kina buƙatar a yi su a gabanki. Ba wai kawai ki kalla ta waya ba. Inda za ki gwada guda ɗaya, da za ki fi gane me nake nufi. Sai kawai ta taɓe baki a lokacin. Yanzu ma hakan ce ta faru da ta tuna. Dan da gashi tana abinta, kuma ta ga yana tafiyar mata shar. Wanke-wanken da ta tsana sai gashi ta yi kayanta cikin daɗin rai. Duk da wani abu da ke ta mata yawo shine magana Bafa akan girkin Jamila. Da gaske maza sun iya ƙarya. Dan da tare da shi suka dinga lashe abincin Jamila. Kawai dai abu ɗaya ne ta yadda, bata wani iya kayan gayu ba. Abincinta baya wuce shinkafa da miya ko jollof, sai su tuwo. ‘Yar fried rice ɗin nan ma ta yi ba ta yi. Da ba nuna mata zai bata iya girki gaba ɗaya ba, kawai ya ce ba ta sarrafa masa kayan gayu. Yanzu ita ta huta, sai ta yi na gayan da ta koya, ta bar shi ya dinga cin na gargajiya a wajen Jamila. Wajen 5:30 ta gama haɗa komai, ta saka a ɗaya daga cikin tsadaddun kulolinta kala biyu, wanda ta ware ta ce a ciki za ta dinga kawai inna abinci don ta samu wajen zama. Ita akai-akai za ta dinga yi ko za ta tsere wa Jamila a idanuwansu. Don ta karɓi lambar yaya Dije a wajen Baffa. Waya suke sosai suna shan hira. Ita ma za ta samu lokaci ta yi mata wani abin su je su gaishe ta. Ita dai kwai ta soya har guda shida, ta fere dankali ta soya shi, ta haɗa shayinta mai kauri, ta zauna ta ci ta yi hani'a. Tuwon ta rage malmala ɗaya, shi za ta ci idan sun dawo. Sai gode wa Allah take da yin imta ta da gidan aure. Ana yin magariba ta ji mashin ɗin Baffa. Dan da ya dawo sai ya samu Jamila tana falo a zaune, ta sha wani material, sai ya ji yana son ya ƙarasa kusa da ita. Dan turarurrukanta masu sanyin ƙamshi ne. In ba gab da ita ka je ba, ba za ka ji su ba. Da ya masa sani da zuwa, ya amsa da fara'a. Bari in duba Aziza in dawo. A haɗa min abinci don Allah. Fara'arta bata canza ba, duk da ta ji wani abu a zuciyarta. Haka ya fita ya nufi ɓangaren Aziza da ta sha kwalliya cikin wata doguwar rigar atamfa. Ta tarbe shi da runguma da sumba kala-kala. Hakan kuma ya masa daɗi matuƙa. Allah ya sa ban yi maka laifi ba, ta faɗi bayan ta manne masa. Amarya ai ba ta laifi, ko baki sani ba. Ta yi ‘yar dariya. Ina ne wa girki, na kasa haƙuri, na kira ka sau biyu na ji a kashe.
Ya katse ta da ban san wayar ta mutu ba sai da zan yi kira nima. Sai na saka caji. Daga baya na kunna ta na ga ta yi 50%. Ta ɗaga kai, don tabbas ta kira shi ta ji a kashen. Dama in ce ko za ka turo wani sai ya ɗauka ya kai mata. Na kasa ne Habibi. Ina jin wani iri a ce har ta yi mura ban je ba, kuma ban dafa wani abu na kai mata ba. Ya kalle ta. Tun da can ɗaya daga cikin raunin shi shine ka damu da inna. Hakan ya ƙara masa girman Jamila matuƙa. Yanzu gashi ya sake yin sa'a, ya samu wata mata da take girmama al'amarin inna. A kyautata inna ba a min laifi Aziza. Na ji daɗi sosai. Na ce wa Jamila ta haɗa min abinci. Bari in ci, sai in zo in ɗauka in kai mata da kaina. Ta ƙara rungume shi. Na gode sosai. Don Allah in shirya sai mu je tare? Don Allah. Ka ji Habibi. Ya ɗan yi murmushi yana ɗaga mata kai. Ta sake rungume shi. Sai da ya sumbaci fuskarta tukunna ya sake ta ya sauka. Jamila ta haɗa masa abinci. Fankaso tai. Ya manta rabon da ta yi shi. Duk da yana so. Miyar ta ji gyaɗa. Ya zauna ya ci sosai. Kin daɗe baki mana ba mamin su. Ta kalli yadda yake siɗe hannu. Karfa ka haɗiye hada yatsun naka. Kai ne baka siyo fulawa shi yasa. Wannan ma saura ce, na ce tunda babu yara za ta ishe mu. Yayi dariya. Miyar ce ta yi wallahi. Dole ma na siyo fulawa yanzu. Sai da ya wanko hannunsa tukuna ya ce dama fa in nace ta yi mura kwana biyu. Da yake mun yi magana da yaya Dije jiya. Aziza na ji ashe. Kin ganta can ta yi girki a kaiwa innar. Na ce bari in je in kai mata in dawo. Shi ne ta makale sai ta bi ni mun je tare. Jamila ta ƙure shi da ido. Bacin rai ya lulluɓe ta, amma sai ta danne. Tunda ai abu ne da Aziza ta nuna mata ta ranar farko. Ba ta so a yi zaman lafiya. Ba za ta kama kanta kowa ya harkasa ba. Sai ta gyaɗa masa kai. Na sani, tunda kullum muna waya da innar, ku gaida ita. Kuma da gaske ne kullum sai sun yi waya. Dan in har ta ji yamma ta yi, Jamila bata kira ta ba, sai ta kira ta tambaya ko lafiya. Na ji shiru ba mu gaisa ba ne Jamila, in ce dai kuna lafiya. To sai ta ji kunya ta kama ta. Shi yasa take ƙoƙarin ganin ta kira ko na 'yan daƙiƙu ne sun gaisa. Da karsashi ya tashi yana ƙare mata sallama tare da ɗora da faɗin ba jimawa zami ba. Ya je ya samu Aziza ta sa wani gyale da bata hango za ta yi da na sanin saka shi ba sam. Ya taya ta ɗaukar kulolin suka sako. Tunda suka fita ta ga alama akwai hadari, sai dai ba mai yawa ba. Dama in Baffa zai kai wa inna abinci idan Jamila ta yi mata, to yakan ɗaure ne a bayan mashin ɗinsa don baya son riƙewa a gaba. Don Baffa na gudu a kan mashin. In ya sa a gaba dole zai lallaɓa. Sai ya ji duk ya takura, kamar ana ɓata masa lokaci. Jamila ma sai ta kama dole ne take hawa mashin ɗinsa. Haka take cewa iska na cika mata ido, gara ta hau a daidaita. Insha Allah dai mun kusa yin motar mu, Baffa ya ce mata. Ta kuwa dinga zabga addu'a, ta ƙudurce a ranta za ta ƙara taya shi duk sallah. Dan ita dai wallahi ba ta hango za ta dinga zagaye gari akan mashin ɗinsa. Abu ne da tuntuna ba ta wa kanta fata. Ko Jalila ta gani da yara akan mashin ɗin Balarabe sai ta dinga neman tsari da haka. Amma wannan dai na ɗan lokaci ne. Yadda ta riƙe kulolin a tsakiyarsu, ta dinga hasashen yadda za ta zagaye hannuwanta ta riƙe masa ciki kamar a ƙasar Indiya inda a ce babu kulolin. Dan kafin sawu titi take ƙara gyara zama saboda tangal-tangal ɗin da ta ji suna yi idan sun taka duwatsu. Ga mayafinta yana da ɗan santsi, shi ma sai zamewa yake. A yadda suka hau titi sai abin ya haɗe mata biyu. Ta rasa kulolin za ta riƙe ko kuma mayafinta. Dan Baffa gudu yake irin wanda bata taɓa hasashe ba. Ita tana da tsoro matuƙa. Ko a daidaita ta hau kana fara gudu da ita za ta ce ka ɗan dakata. Ta sauka ta baka kuɗinka. Da ta yi Baffa magana sai ce mata iska ba na jinki. Shi ma da ƙarfi ya yi magana. Ta raya a ranta ya za a yi jita yana wannan uwar wutan. Addu'a kawai take. Ya zo koma gefe yadda zai ji daɗin shiga kwana, gyalanta ya sama ta kasa riƙo shi. Gyalena! Mayafina! Habibi gyalena! Ta ware murya tana faɗi. Sai da ya kwana tukunna ya samu waje ya fakin. Duk iska ta cika mata hanci. Gyalena ya cire! Ya juya. Shi banda jambakin da ta sha, da ƙamshin da take yi kwata-kwata bai tsaya ya kalle ta ba, sai yanzu. Doguwar riga ce a jikinta ta lace, irin free gown ɗin nan. Ya ja ƙaramin tsaki. Saboda Allah kin san mashin ne da ni, ya za a ki sa mayafi dama? Ya ƙarasa magana yana ƙara jan wani tsakin. Haka kawai ta ɓata masa nishaɗin da yake ciki. Haka ya gyara fakin ya bata tsaye, ta ɗora kulolin akan mashin ɗin. Ya tsallaka titi, ya yi tafiya sosai yana ɗan dudduba mayafin.
Abin da ba su sani ba shine ko da iska ta yi sama da shi, akan wata motar ice ya faɗa, su kuma sun riga sun yi gaba. Ya ɓata kusan mintuna 15 yana ragaita neman mayafin, haka ya sake tsallaka ran shi ya ƙara ɓaci. Ai sai ki kwance ɗan kwalinki ki yafa tunda mun kusan ƙarasawa. Kin sami hijabi a wajen inna. Don wallahi ban gani ba, kuma ga hadari na haɗowa. Dare ne yake ƙara yi. Kina ji ana kiran sallah isha. Idanuwanta suka ciko da hawaye, ta ji wani yanayi na rashin jin daɗi ya lulluɓe ta. Ita bata san me yasa ta saka gyalen ba ma, tunda tana saka hijabi abinta ko a gida ma. Ba ɗan kwali ba ne fa Habibi, hula ce wallahi. Dan hula aka ɗinka mata da ɗan kwalin. Les ɗin a pieces ta siye shi, bai isa ba. Da ta ga ɗan kwalin ƙarami sai ta bayar aka mayar mata hula. Baffa ya ƙara jan ƙaramin tsaki. Ai shi kenan kin huta, sai ki hau mu tafi. Ta ƙara narke fuska. A haka? A haka zan je gidan innan tsangal tsangal. Shi ma sai ya ɗaure tashi fuskar. Ai kin san dai ba koma zan yi ba wallahi. Tunda ba ni na ake ki saka mayafi ba. Mashin ɗin ma ya hau. Dan dole ita ma ta hau hakan. Duk da yadda take jin ta muzanta tun kafin su ƙarasa gida. Kuma iska bata hana ta jiyo yadda baffan yake ta zabga tsaki ba. Tunani yake wanda suke ta gefensu da kuma bayansu suna kallon wuyan Aziza da yake a buɗe. Wani takaicin baƙin ciki ya ƙara tokare masa wuya. Hakan ya sa ya ƙara gudu, da suka shiga lungunsu kuwa kamar za su kife. Bayan da salati babu abin da Aziza take furta, gaba ɗaya ma ta yi da na sanin fitowar duka. Haka ta bi bayan Baffa kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Jan ƙafa take, daga sauran gidan kuwa suna juya hayaniya, alamar ba inna ce kaɗai a gidan ba. Tabɗeja. Wannan shine ƙilu ta jabo. Ko ya 'yan gidan za su kalle ta a haka? Shin za ta shiga gidan? Ko kuwa koma za ta yi? Ko ma maƙalewa za ta yi Baffan ya shiga ya fito? In ku haka ne kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, don zuwa ta yi ta burge inna. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.